Dama gurin ki.
Gurina kuma? To me zan baka?
Eh, gaskiya tun kwanan baya na ganki a cikin kasuwa. To shi yasa na dai ganki na ji ina ƙaunar ki, shi yasa yanzu na biyo ki domin na yaɗa manufa.
Yaɗa manufar kaina? To wallahi na fi ƙarfin in yi soyayya da ƴan iskan mutane irin. Ni za ka kalla ka ce kana so? Wallahi na fi ƙarfin in soyayya da ƴan iskan gari cikin ku.
A, ya mana.
Masha Allah, masha Allah. Aiki na tafiya kamar yadda muka tsara. Ku dai kawai ku zamto masu bin umarni na.
To ni ai ban gane matsayin mu ba. Me manufarka akan mu da kuma ciyaman?
Manufata shine kasuwanci. Wannan da kike gani ciyaman shine kadarata. Ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba. Yana ɗaya daga cikin 'yan handama da babakere na wannan ƙasa.
To amma?
Amma me? Na san me zaki ce. To amma me ya kai ki gurinsa? Akwai fina-finai da dama wanda idan ka kalla na ɗaya za ka buƙaci ka kalla na biyu. Yanzu mun kammala step 1, saura step 2.
Sai ka ce wani bene?
Eh mana, ai ko rayuwa step ke gare ta, balle kuma wannan rayuwa.
To amma ina so in ji ƙarin bayani.
Ba na son yawan magana. Kawai ki je, idan akwai wani bayani zan neme ki.
Yayi Salim, kai kaɗai ne ka dace da rayuwana. Idan na rasa ka, ban san ina zan saka kaina ba. Ya Allah, ina roƙonka, ka fi kowa sanin son da nake ma wannan bawa naka. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi. Ya Allah, ina roƙonka, Allah karkato min da hankalin Yayi Salim.
Dan ita duniya makaranta ce ga wanda ya gane ita ko lahira.
Zakiya.
Ai dole ne mahalicci wajen birthday ɗinka.
Zakiya. Zakiya.
Kar mu biye wa ruɗi na duniya.
Mama, wai me kike ta faman damuna ina waya?
Yunwa nake ciki, abinci nake so ki bani.
To ai ke matsalar ki, ko da mutum ya ɗauko miki abincin ba za ki iya ci da kanki ba. Dole sai mutum ya zauna ya baki, kuma ni sauri nake, wanka zan sha.
To amma kuma Zakiya, yunwa nake ji.
Kawai ki jira Gwaggo, idan ta dawo sai ta baki.
Na jira Gwaggo za ta bani abinci.
Hello, ina jin ka sweetie.
Duniya. Kar mu biye wa ruɗi na duniya.
Ƙawata, kin san kuwa wani abu?
Ƙawata? A'a.
Kin san kuwa yau ne yayin birthday yaron baba?
Na sani. Ai na ma ɗaga waya zan miki magana sai kuma wayan ta katse. A ina ne?
Moms Albani ne.
Dan Allah.
Dai bari.
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4 na yamma.
Za a yi? Ki ce za mu rarraba shi, za mu ci kaji kenan.
Ke in gaya miki, bugu da ƙari har da wannan mawaƙiyan Minal Sanda.
Kai, ki ce wuri zai haɗu kenan, za mu raɓa shi.
Ke dai bari.
Za mu ci kaji.
Ke dai bari sai ma lokacin.
Daure ka so naka, matakar yana da kyawu na hali sun karkaki naka. Yin hakan zai sa shi wani hali. Dan ita duniya makaranta ce ga wanda ya gane ita ko lahira. Madawwama ce kunjiya. ‘Yan mata mi nazari. Kar mu biye wa ruɗi na duniya.
Akwai komai, Sadiq. Kaga baka saba yi min haka ba kuma baka taɓa min ƙarya ba. Gaya min menene ya faru?
Ba wani abu da yake damuna, kawai dai ɗan zazzaɓi ne nake ji.
Ba ka da lafiya amma baka sanar da mamanka ba?
Ai yanzu ne na ji ya ɗan sauko min, ba bai daɗe ba, yanzu ne.
Ka tabbata rashin lafiya ne kawai, ba wani abu?
Ya zazzaɓi ne kawai, ba wani abu.
Iya zazzaɓin ne kawai?
Ba wani abu, iya zazzaɓi ne kawai.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin.
Yanzu bara in shiga ɗaki in ɗauko abinci da ruwa in kawo maka, in ka ci abincin sai ka sha maganin, har da magani zan haɗa. Ka ji? Allah ya ba ɗana lafiya.
Aljannar duniya. Kai ɗan adam, ka sani idan ka kashe rai gida na duniya.
Kai abokina, yau gaskiya ina cikin farin ciki.
Kai, gaskiya ko ni ma ina cikin
Saboda fatin nan da za a yi nake gaya ma.
Wai yau ne ma fa ko?
Yau ne.
Kai, ƙarfe nawa?
Ai dole mu je mu dan sai ƙarfe 4 ne nake gaya ma.
Gaskiya wallahi ya kamata mu Tamiyin ne ma yana zuwa ma yanzu lokacin ne ma yake taukiya.
Saboda ka san yana da Ai kawai mutum na ka shirya mu fasa. Akwai manyan yara da manyan mata a gurin Alhaji, ina gaya ma.
Gaskiya ne, ya kamata.
Je ka ga yadda ake rawa, akwai gayu a wurin da manyan mata.
Kai.
Alhaji Allah.
To gaskiya ya kamata mu yi sauri.
Ba wai ba ne.
Assalamu alaikum. Muna ma kowa barka da zuwa wannan guri mai albarka, gurin birthday na yaron baba mai kuɗi a durowa. To ba tare da bata lokaci ba, za mu kira mai gayya mai aiki, yaron baba mai kuɗi a durowa. Da Allah a bashi hannu, da Allah a bashi hannu. Yaron baba ya bani mota, ina godiya yaron baba mai kuɗi a durowa.
Na baka moto. Assalamu alaikum jama'a. Na gode da taruwan da aka yi domin yaron baba, yaron baba na baba ne. Eh, da Allah ku bani hannu. A bani hannu, a bani hannu. Yawwa, ba tare da ɓata lokaci ba, in kana ma fushi ka shigo za ka yi farin ciki. Wato saboda akwai kaji da za ka ci ka sha. Kaka damu ba don nan ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Za na kira abokina, amini na, ya taya ni farin cikin wannan ranar da ya zo domin ni, wato Haidar, Haidar na yaron baba. Eh, da Allah ku ba shi hannu, ku ba shi hannu, ku ba shi hannu.
Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Maza da mata, ina muku barka da warhaka. Sannan ina farin ciki matuƙa da kuka zo birthday amini na, abokina, ɗan gaban goshi na, wato yaron baba. Ba tare da ɓata lokaci ba, babu lokacin ɓata lokaci, za a ci a sha, a rausaya, a gwangwaje, a juya, a taka. Da Allah ku bani hannu. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan mika abin magana ga MC.
Yawwa, muna maka barka da zuwa Haidar. Kafin nan akwai budurwa a gurin yaron baba mai suna Zakiya. Da Allah a bata hannu, da Allah Zakiya, muna son ganin ki a tsakiyar fili. Wannan ita ce Loba Girl Zakiya Baby a gurin yaron baba mai kuɗi a durowa. Yawwa. To da Allah muna so Zakiya ta tofa albarkacin bakinta saboda murnar wannan rana mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa da kowa barka da zuwa, maza da mata. Kuma sannan muna godiya a bisa halartar wannan birthday namu da aka yi, birthday na wato babban masoyina. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode sosai.
To ina godiya Zakiya, wato budurwa a gurin yaron baba mai kuɗi a durowa. To da Allah ba tare da bata lokaci ba, za mu so mu ga Maryama mai aiki, budurwa a gurin Haidar. Maryama, bismillah. A bata hannu da Allah, yawwa, ina so ku sa shi a hannun dama, kin san shi ɗin na musamman ne.
Assalamu alaikum wa
Wa barakatuhu. Gaskiya mun ji daɗin zuwan ku sosai, muna muku barka da zuwa maza da mata da wannan taro da kuka zo. Kuma ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda kowa ya zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa lafiya. Wuri ne da aka zo za a nuna farin ciki da bajinta akan birthday ɗan baba. Yadda kuma kowa ya zo gida, Allah Ubangiji ya mai da shi lafiya. Mun gode.
Kai, muna godiya Maryama. Kafin nan kuma za mu ci gaba da abin da ya kawo mu a gurguje, saboda kun san muna da shahararriyar mawaƙiya daga nesa. Muna so ku samu guri ku zauna tukun, za mu kira mawaƙiyanmu ta zo ta waƙe mana Yaron Baba saboda mu samu nishaɗi. Kowa zai gwangwaje. Ku samu guri ku zauna minti 2. Yawwa, da Allah a ba su hannu. A ba zan manta kin na ajiyu na ai.
Da kalamai na na so gare ki dan saurara.
Tukwici na so gare ka domin karɓa.
Duka zaɓi na wake kaɗai ce tawa.
Hannu biyu kai kaɗai na ɗauka nawa.
Hisabi shi nake yi wa soyayya, da yunwa abinci ba na yin jayayya. Ke kaɗai ce ni da ke zan yi soyayya, kar ki bar ni ki zo garan babu jayayya. Kin ga ke ce masoyiyata, kar ki bar ni habibiyata.
Kalaman ka ne na an babu jayayya, dan da kai ne za ni fara yin
Yawwa, komai ya yi daidai banda yaji a idon DJ, banda yaji a idon ɗan Alaji.
Happy birthday, ni Minal na zo murna a aljannar duniya. Murnar birthday muke a aljannar duniya. Happy birthday nake yi wa yaron baba. Murnar birthday muke a aljannar duniya. Happy birthday nake yi wa yaron baba. Da fari na kira sarki mai dare da rana, shine yake ban dama na tsara baitukana. Yaron baba, birthday ka na zo taya murna, da baituka na zo ni ma dan na nuna murna. Birthday
Tace ya raɓarɓake, an ci naman kai, an ci naman talo-talo a gurin nan, an ci naman ɗawisa, an karya wuya. Ka san idan Allah ya baka kuɗi, ka ci ka sha ka karya ƙashi. Kafin nan kuma muna so za mu yanka kek saboda ba mu da lokaci a ƙwararren lokaci. Muna so ɗan Alaji da shi da lobagen nasa, da Allah za su tashi za su yanka mana. Da Allah a ba su hannu. To. To you. Happy birthday to you. Yawwa, wannan gaskiya ne. To ina so a yanko min kek ɗin nan a damalmala ma ɗan Alaji shi a ki baki. Yawwa. Yawwa.
Happy birthday. Ku ba shi hannu, ku ba shi hannu. Wai ba wannan yake damun mutane.
Kai, wace ce ne wai?
Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro. Sunana Mustapha Usman MMKD, matashin producer na garin Kaduna. Producer fim ɗin nan mai suna Aljannar Duniya. Ina mai baku haƙuri akan rashin kawo muku Aljannar Duniya episode 9 a satin da zai zo, Juma'a kenan. Sai Juma'a ta sama za mu samu damar kawo muku episode 9. Don Allah ku mana afuwa. Mun yi hakan ne ba don komai ba sai don wani dalili, kuma farin cikinmu mu faranta muku rai. Farin cikinku shine namu. Mun gode.
Aljannar duniya, wayyo ni duniya mai ruɗin ɗan adam, kowa da irin rayuwar da yake yi duniya, mata da maza rayuwa ta yi sauyi duniya, ga ta'addanci ya yawaita babu tsamayi duniya, shaye-shaye gun maza babu mata gunyi duniya, sai su ce yayi ake. Allah tuba muke, ka shiryar da mu da mu kaucewa wannan ruɗin duniya. Aljannar duniya,